Wanda ya ci waɗannan jarrabawa a duniya shi yake zuwa aljanna. Dama haka ba wai mun zo duniya mu huta ba ne. Ga wanda ya ɗauka cewa wai an zo duniya a huta ne, to mun yaudari kanmu. Duniya gidan aiki ne, lahira kuma gidan sakamako ne. Wanda ya zo duniya ya ce hutawa zai ba aiki zai ba, to by implication idan ya je lahira baya bukatan ya huta. Laraba sukan ce wai ولذة الراحة لا تنال بالراحة، لا يجد السعادة من لزم الوسادة. Don haka shi hutun gajiya ma ai ba a hutawa sai an gaji. Wanda a duniya ya lazimci filo, to ai kuma ba zai yi tsammanin samun rabo ba. Don haka duniya da muke ciki daman gida ne na jarrabawa. Mun zo ne don a jarrabe mu. Idan mun ci jarrabawa a lahira, sakamako aljanna. Ga wanda ya faɗi jarrabawa a lahira, sakamakonsa wuta, Allah ya kare mu. Baya ga wannan, in an ce a lahira, dukkan burin mai imani a lahira fa shine aljanna. Aljanna kuma gida ne mai tsarki, mai nagarta. Babu wanda zai shiga cikin aljanna sai wanda ya kasance mai tsarki, mai nagarta. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi da kansa ya siffata kansa da tsarki, ya siffata kansa da nagarta, Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa idan muka duba Qur'ani za mu ga Allah ta'ala yakan bayyana mana za a jarrabe mu. Min babil misal, mu duba koda farkon Suratul Ankabut, Allah ta'ala ya ja hankalinmu, ya kira masu imani, ya ce mutane suna zaton a basu haka kawai don sun ce sun yi imani da Allah ba za a jarrabe su ba. Hakika mun fitintini wanda suka rigaye su. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake bambance masu imanin gaskiya, Allah ya samu a cikinsu, da kuma masu imanin ƙarya na ciwa-ciwa, Allah ya kare mu. Kaga a fili Allah ya bayyana cewa zai jarrabe mu. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai, Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai yana cewa du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu, fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibuna. An kiraye mutane zuwa ga shari'a, kowa ya amsa. Da Allah ya kawo jarrabawa, sai a gane waye mai imanin gaskiya, waye kuma mai imanin ciwa-ciwa. So sai da jarrabawa ake gane imanin mai imani. Idan jarrabawa ta zo, kar mu wuce gona da iri, kuma kar mu gagara isa. Me za mu zama? Mu zama wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, mu tsaya tsaka-tsaki yadda shari'a ta tsaye da mu. So da haka Allah ta'ala zai jarrabe mu. Baya ga wannan, Qur'ani ya bayyana mana cikin jarrabawa da Allah ta'ala yake mana, da wannan ake bambance musulmai na ƙwarai da kuma gura gurbin musulmai. Wani daga ya samu jarrabawa sai ya koma wurin 'yan sihiri ko 'yan duba ko bokaye. Wani sai ya jingina jarrabawa ga matar da ya aura. Wani sai ya jingina jarrabawa ga gidan da yake rayuwa a ciki. Wani sai ya jingina jarrabawan ga wani abun da ya a cikin wata wata daga cikin watannin musulunci. To kaga mutumin da aka jarrabe shi sai ya ɗauki al'amarin jarrabawa sai ya mayar zuwa ga wajen matsafa ko 'yan duba, ya yi me? Ya faɗi jarrabawa. Lokacin da aka jarrabe mu, muna mai da jarrabawan da al'amarin ne zuwa gawa? Zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya jarrabe mu, kuma sai mu mai da al'amarin zuwa gare shi. Baya ga wannan, Ƙur'ani ya bayyana mana akwai nau'i da yawa da Allah yake mana na jarrabawa. Wani lokaci jarrabawan a cikin lafiyar mu Allah zai yi. Wani lokaci jarrabawa ɗin a cikin mutuncin mu Allah zai jarrabe mu. Wani lokaci jarrabawan a cikin dukiyoyin mu Allah zai jarrabe mu. Wani lokaci jarrabawan a cikin ƴaƴan da muka haifa Allah ta'ala zai jarrabe mu. Shi sa Qur'ani ya rantse da Allah ta'ala ya mana rantsuwa Qur'ani da cewa wallahi tallahi billahi tilas za a jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da tauyewa na ‘ya'yan itatuwa da dukiyoyi. Allah ta'ala ya ce a yi bushara ga masu haƙuri. Kaga duka waɗannan jarrabawa ne. In an jarrabe mu da tsoro da me? Da yunwa, jarrabawa ne a cikin rayuwarka, a cikin jikinka na ɗan adam. Tauyewa na dukiya da ‘ya'ya, kaga wannan jarrabawa ne a dukiya, wannan jarraba a cikin zuriyarka. So da haka Allah ta'ala zai jarrabe mu. Babu irin jarraba wanda ba zai mana ba, ma ce a yi bushara ga masu haƙuri. Masu haƙuri su ne masu tabbata akan bin Allah a cikin halin jarrabawa. Hakikanin haƙuri shine mu tabbata akan bin Allah idan Allah ya jarrabe mu. Mu ba mu wuce gona da iri ba, sannan ba mu gagara isa ba. Mu tsaya a iya inda shari'a ta tsaye da mu a lokacin jarrabawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon tsayawa a kai. Baya ga wannan kuma, Ƙur'ani ya ƙara tunatar da mu cewa jarrabawa da Allah ta'ala yake mana Ni'ima fa jarrabawa ce, sannan musifa jarrabawa ne. In aka ba wa mutum kuɗi, an jarrabe.